Da sallar lahiya na wannan shekara ya rage saura ƙasa da mako guda a jihar Bauchi, kamar yadda muka samu labari a wasu jihohi da ke Najeriya, farashin dabbobi ne ya yi tashin goron zabi, duk kuwa da rashin kuɗi da tsadar rayuwa da ake fama da shi. Sau tari dai wasu kan danganta wannan lamari ne na hauhawan farashin dabbobi a lokaci irin wannan na lahiya da ɗabi'un 'yan kasuwa waɗanda ke ingiza farashin babu gaira babu dalili.
Domin bara na sayi manyan raguna ba tare da wani kuɗi mai farashi da yawa ba, amma bana gaskiya na samu ƙari abin da ba zan iya kwatanta ba gaskiya. Dan bara na sayi kusan guda uku ma, to amma ƙanƙanin farashi, amma bana gaskiya abin ya yi yawa yanda ba a tsammani. Dan akwai wanda na taya ma 120,000 ma guda uku ba a sayar mun
Raguna. Raguna.
Raguna.
Ya samo asali daga yadda kayayyaki ta ko'ina ka taɓa komai yana tashi. To kuma dangane da yadda abubuwa suke kasance, sukan siyar da wannan abu harawa, abin da ya shafi dusa da magunguna da wasu abubuwa. To kaga wannan kuma su ma zuwa suke su nema, wanda yanzu harawa ta kai 2,000 da wani abu, abin da da ake sayar da shi 600, 700. To wannan sai ya kawo sukan same shi da tsada, ya kasance kuma su ma suna cire da dabbobin, sai kuma ya haifar da tsadan dabbobi.
To sai dai a nasu ɓangaren 'yan kasuwan na jihar Bauchi na musanta wannan zargi.
To abin da ya kawo tsada saboda yanayi na tattalin arziki gaba ɗaya na ƙasa, ko kuma zan iya cewa na duniya ma baki ɗaya, ba wai nan kaɗai ba ne.
Dabbobi suna nan suna da sauƙi, sai dai saboda rashin kuɗin mutane sukan auna shi a matsayin yayi tsada. Idan ka dubi a last year wannan san yakan wuce 300, 250. To a yanzu ma ba zai wuce 300, 350 ba. Ka ga ratan 50,000 ne. Mun kai aka yi la'akari da rashin samun ruwa da ba mu yi a wannan yanki da wuri ba, shi yasa Fulani ba su kawo kayan ba, balle mu mu saya a gunsu mu yi wannan, sai mun ji wani nesa mun siyo tukunna.
Eh, bana alhamdulillah kayan dai da ɗan sauƙi ba kaman na bara ba.
A wasu lokuta dai akan danganta hawan farashin ne da wadatan kuɗi a hannun jama'a, inda a wannan karo Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya yi umarnin biyan albashin ma'aikata tun wata na kwana 15, inda tuni da dama daga cikin ma'aikata na jiha suka fara jin alert.
And even this Sallah, by the grace of God, I have directed that salaries will be paid next week or within this week, so that people will enjoy Sallah with their own salaries.
Eh, gaskiya da aka ce mana an fara salary nan, mun ga ɗan canji daga jiya da zuwa yau.
Wannan matsala dai ta tsadar dabbobi ya tilasta wa jama'a da dama imma ko dai sauya ra'ayi kan sayan abin lahiyan ko kuwa haƙura ma da lahiyan baki ɗaya.
To gaskiya wannan a nan wurin babu bijimin da ya kai shi, a taƙaice zai kai 400 wannan. Eh, dan nan ba wanda ya kai shi girma. Za a saye shi, za a saye shi insha Allah. Za a saye shi. Ya kai, bara ya kai 300 da wani abu. Bana kai 400, eh. To saboda yanayin tattalin arzikin ne duka dai a taƙaice. Eh.
Wani ɓangaren ana zargin kamar cewar ku masu sayarwa ku kuke ƙara kuɗin farashin dabbobi da gangan.
A gaskiyar magana ba gaskiya ba ne. Mu muna sassauci saboda wanda ya kawo kasuwa yana so ya sayar ne ai. In kuma ya ce ya yi tsada ai ba za a saya ba. Ko a gidanku ne ake da araha, in za ka je ba a tsada ai ba za ka je ka saya, je wani da sauƙi za ka saya.
Yanzu wannan bijimi ba zai wuce 300,000 ba zuwa 350. Biiznillahi ta'ala, don yanzu akwai mutane da yawa ma da suka yi magana suka ce suna dawowa za su ba da kuɗin.
Zuwa yanzu yaya yanayin cinikin dabbobi tun daga shi sauran kwanaki kafin sallah?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ba mu dai samu yadda muke so, amma ana tabawa. Babban abin da muke roƙo shine mutane su daure su ringa sayan kaya a gurin 'yan uwansu, saboda nan ne zaka sayi saniya mai lafiya. In ka je ka tarar yana da ciwo, da ka dawo da shi. Idan ka je kasuwan ƙauye ka saya, ina da ciwo, ka yi riga da ka iso da shi, babu yadda ka iya da shi.
Su ma dai leburori da ke aiki a kasuwannin dabbobi sun koka ne da irin wannan yanayi na hauhawan farashin kaya da ake fama da shi, yanda a cewar su ya shafi ayyukan nasu.
Gaskiya sallan bara na ci over sosai, na yi aiki sosai a nan gurin, amma bana kuma gaskiya gurin ya ɗan tsaya.
Irin aikin da kuke din yakan fara ne tun daga kwanaki nawa kafin sallah zuwa?
Yakan fara daga sallah saura kwana 10, saura sati. Aikin da muke yi a haka yake fara. Mukan fara har bayan sallah da kwana 2 muke aiki sosai ma.
Yaya aka ɗan, an ɗan samu an yi cafke?
Wallahi ba a yi wani capcap ba wallahi. Ni tun zuwa na ma ko saniya ɗaya ban kama ba. Wallahi wallahi.
Gaskiya ni tun da zo nan ma ni igiya ma ban riƙe ta a nuna ba. Sai dai kawai shiga cikin shanu, a ba mu wannan abincin dan ba su ruwa su sha.
A inda kuɗi a hannun suna kiran jama'a su zo wannan tike na Gwallaga su sayi dabbobi. Akwai dabbobi, akwai shanu masu sauƙi yawa, masu ƙananun price.
Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.